Assalamu alaikum ‘yan uwa masu bibiyan mu a wannan channel mai albarka na Musulunci Hasken Rayuwa. Idan yanzu kuka fara bibiyan mu, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamun ƙararrawa domin ganin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
A tsarin Allah. Sannan fa dukka fa maganar dokokin nan fa da ake maganan an tattaka, ba fa dokar Allah aka tattaka ba fa. Doka ce wasu suka yi ta, suka zo suka ɗora ta, suka ce ta fi ta Allah. Ita ce ba ake ta tada jijiyar wuya ba an tattaɓa fa. Amma bari mu ji zuwa ƙarshe.
Bayan kalaman da gwamnan jihar ya fitar kamar haka, hakan ta sa shugaban hukumar Hizba ta jihar Kano, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya yi murabus, kamar yadda za ku kalli bidiyon a yanzu haka. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun labarai da ɗumi su.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 20 ga watan Sha'aban, hijira 1445, wanda ya zo 1 ga watan March, shekara ta 2022. Ina daga nan jihar Kaduna, inda muke gabatar da taro da 'yan majalisa ƙarƙashin jagorancin sifika, yadda za a gabatar da doka wacce za ta wajabta yin gwajin lafiya kafin aure a jihar Kano, kamar yadda jihohi da yawa a Najeriya wato suka irin wannan doka. To, ɗazu sai na ji wasu jawabai suna ta fitowa daga jihar Kano waɗanda a gaskiya sun kashe min gwiwa. Abinda nake ta ƙoƙari na gabatar a Hizba shine gyaran tarbiyya da gyaran hali. Kuma na yi iyayi na wajen gayyatar masu gabatar da fina-finai, na yi zama da su, na ba su shawarwari, mun yi maganganu da su da yawa akan yadda za a gyara tarbiyyar al'umma ta yadda ake gabatar da fina-finai wanda suka saba wa al'ada da addini da zamantakewar mu. Haka na kira 'yan TikTok, na kuɗi na a cikin ajihuna da mataimaka na muka haɗa kuɗi, muka ba su kuɗin data da kuɗin mota, muka zauna da su muka shawarwari. Hakanan kuma na gayyato Murja da 'yan uwanta masu yin TikTok, mun zo mun zauna da su, na ba su shawarwari, na yi musu addu'a, na kuma ba hanyoyi da zan ga cewa sun gyaru, sun nutsu, sun koma cikin hayyacinsu. To, daga nan kuma waɗanda ba su ji ba sun ci gaba da yin abubuwan da suke yi waɗanda yake ɓata tarbiyya, yake ɓata halaye. Kuma mun yi iya ƙoƙarinmu mu ga cewa mun yi abin da ya kamata. To amma ina bawa mai girma gwamna haƙuri bisa fushi da ya yi da maganganu da ya faɗa, kuma ina roƙon ya min afuwa. Na sauka daga kan wannan mukami da ya bani na Hisba, kuma ina masa addu'a, ina masa fatan alheri. Allah ya bashi nasara, Allah ya taimake shi, Allah ya taimaki gwamnatinsa, Allah ya zaunar da shi lafiya, Allah ya ɗaukaka addinin Musulunci. Abinda muka yi na daidai, Allah ta'ala ya karɓa, inda muka yi kuskure muna fata a yafe mana. Wassalamu alaikum.
An ɗebi motoci.
Yadda ya faɗa, ya ce yana wa gwamnatin jihar Kano fatan alkhairi, domin Allah haka muke mata fatan alkhairi. Kuma muna kira ga jama'a da Allah, duk wanda yake ganin an mai ba daidai ba, an ɓata mai rai, da Allah ya yi musu fatan alkhairi a matsayinsu na shugabanni, kada ya musu mummunar addu'a. Abun ma da ake ganin sun faɗa na kurakurai, to ai musu addu'a Allah subhanahu wata'ala ya riko da hannunsu.